Mun riga da mun gane tashar mu, tashar amana ne, ta fice da alkhairi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna addu'a wannan gidan TV namu mai albarka, Madubin Rayuwa TV. Allah ta'ala ya sanya mishi albarka.
Amin.
Allah ta'ala ya sa ya kai har inda ba a tsammani.
Amin, amin.
Sannan shi ɗan uwa Ustaz Ibrahim Labaran, muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara mishi albarka.
Amin, amin.
Wannan jihadi da ake, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya da dukkanin abokan aikin shi.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin rahaman shi ya nuna mana wannan wata mai albarka, wanda waɗansu an yi azumin shekarar da ta wuce da su 2023, amma ba su ainihin samu ribar da muka samu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Mu Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya har muka sake halartar wannan wata mai albarka.
Gaskiya ne.
Wannan falala ce ta Allah da ya kamata mu gode mishi a kai.
Gaskiya ne.
Yana da kyau musulmai su sani cewar Allah ta'ala yana da hikimomi da yawa. Daga cikin hikimomin shi yakan halicci halittu ya fifita wasu akan wasu bisa ganin daman shi da zaɓin shi.
Na'am. Na'am.
A cikin watanni Allah fifita watan Ramadan akan sauran watanni gaba ɗaya. Ya kuma farlanta mana ibada a cikinta mai mahimmanci, ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
Na'am. Na'am.
Idan aka ce watan Ramadan ya kusa, da yawa daga cikin mutane sukan hankalinsu ya tashi, ban shirya ba, ban shirya ba, ban shirya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abin da suka ɗauki shirin kamar yadda ka faɗa shine za a tara abinci, abin sha, kamar dai wani abu ne na hidima, na fati da jin daɗi kamar biki.
Gaskiya ne. Eh, kaman biki haka da sauransu. Eh.
Abin da ya kamata mu sani shine abin da Allah ya gaya wa dukkanin masu imani a jumlace a cikin suratul Baqara dangane da aikin hajji, ya ce wa tazawwadu fa inna khayraz zadi at-taqwa.
Na'am. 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 Fa inna khayra zadi taqwa. Na'am.
Ku yi guziri, amma mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah.
Shine tsoron Allah.
To shi ma Ramadan haka ne.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya ce ai guzirin takawa ga aikin hajji, haka ya kamata ai guzirin takawa ga ainihin azumin watan Ramadan.
Na'am.
Abu na farko da ya kamata mu sani shine cewar wannan wata wata ne mai albarka, mai falala, wata na gafara da rahama da afuwa. Awwalan abin da ya kamata musulmi ya yi shine niyya.
Na'am.
Mu kyautata niyya.
Na'am.
Ita niyyar nan kuma da an ce a yi niyyan azumi, akwai niyya da aka sani shine na yi niyya zan yi sallah, zan yi azumi, zan yi kaza, ba tare da an furta ba bisa abin da ya fi inganci.
Gaskiya ne. Na'am.
To bayan niyyan azumin Ramadan, kamar yadda malamai suke faɗa, da an ce an ga wata ka ɗauki niyya.
Gaskiya ne.
Wannan niyyan kuma a mazhabar mu ta Malikiya, Imam Malik ya tafi akan ya halatta ka ɗauki niyyan watan gaba ɗaya.
Na'am.
Ka ɗauki niyyan watan gaba ɗaya daga ran da aka ce an ga wata. Ya halatta daga ranan ka ɗauki niyya har a yi sallah ba sai ka sake maimaita niyya ba.
Na ka sake ba wani ya zo ya ce a nawaitu ni a kaza
Yawwa, ba kuma niyya a zuciya ake ƙullata, ba sai ka furta da baki ba.
eh.
Ba buƙatan duk dare sai ka sake niyya ko kowace asuba sai ka sake niyya.
Na'am.
Kamar yadda muke sallan asham, idan aka zo kai niyyan sallan asham har a gama ba duk sallama sai ka sake niyya ba.
Eh.
Sai dai idan wani abu ya shigo na rashin lafiya ko tafiya ko mace mai al'ada aka ajiye azumi, to in za a ci gaba sai an sake jaddada wannan niyya.
Na'am.
Wani na da mahimmanci mu sani a khilafan a lisa'il mazahib.
Na'am.
Bayan nan kuma sai kuma niyya ta ikhlasi, yi dan Allah.
Na'am.
Waɗansu sukan yi azumi ne kawai adatan, ya zamo al'ada.
Na'am.
Ana sallah al'ada, ana azumi al'ada, kawai an saba ana yi, na tashi na ga ana yi.
Shi ma kawai za su yi a matsayin kawai na gani ana yi.
Shi ma wannan kuskure ne. Yauwa, kar ka yi azumi ko sallah ko duk wata ibada a matsayin na tashi na ga ana yi.
Na'am.
Ka yi ta a matsayin ibada. Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam cikin hadisin Bukhari, man sama ramadana imanan wahtisaban.
Ma'anan wa ihtisaban. Na'am.
Wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Na'am.
Ta man sama ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadan imanan, kaga ba adatan ba kenan.
Eh.
Yana mai imani da cewa ibada ce da Allah ya wajabta mana, rukuni daga cikin rukunan musulunci.
Na'am.
Kuma wahtisaban, kana neman lada a wurin Allah, kana neman yardan Allah, ba kawai kana yi ba ne saboda an saba ana yi.
Gaskiya ne. Na'am.
To sai ka cika wannan sharuɗan guda biyu, imanan kuma wahtisaban.
Gaskiya ne. Wa ihtisaban.
To gufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Na'am.
Allah zai gafarta mutum kurakuran shi waɗanda suka gabata. To wannan shine a janibin abin da ya shafi niyya da ya kamata mu yi, kamar shiri ɗin kenan, ba wai shi shirin abinci ba, a shirin kyakkyawan niyya da kuma zage damtse na ayi wannan ibada.
Eh. Na'am. Na'am.
A taƙaice kenan.
To Allah ya saka alkhairi.
Allahumma amin.
‘Yan uwa, ku ci gaba da bibiyan mu. A akramakallahu, sai gaba ta gaba.
Na'am.
Musamman kamar yadda muka yi magana kan shiri shiri shiri.
Na'am.
Ana cikin wani irin hali kamar da muka ga na ƙaƙa na ƙayi. Ana cikin irin critical condition. Saboda wani zai yi azumi tsakanin da Allah baya da abin da ya ci. Bai san ina zai ci ba, bai san ina zai sha ba.
Na'am.
Mai iyali ko mara iyali.
Na'am.
To akramakallahu, jan hankali ga 'yan kasuwa. Akwai abu ne na bibiya a wata ƙasa. Wacce shekara babban ɗan kasuwa yana ga ya tattaro takardun bashi gabaki ɗaya ya ƙona su. Da ya ƙona su aka ce me yasa ka ƙona? Ya ce na ƙona ne saboda menene, na yafe musu bashin gabaki saboda ni ma Allah ya yafe mu albarkacin watan Ramadana. To akramakallahu, musamman a ƙasa irin namu, 'yan kasuwan kusan kashi 80 ko 85 yawanci mutanenmu ne, mu ne kuma sai muke tsananta wa kanmu saboda ana taskance duk abubuwan da amfani da shi a Ramadana. Akwai jan hankali da ya kamata a yi su kansu 'yan kasuwan da falala na cewa ka tausaya mai azumi, ka tausaya mai ƙaramin ƙarfi.
To alhamdulillah, abu na farko shine da ya kamata mu sani, kamar da na faɗa, wannan wata ne na rahama.
Na'am.
Wata ne na gafara, wata ne na afuwa.
Na'am.
Shi yasa malamai suke cewa ma kafin a shiga Ramadan, duk wanda ka san akwai wani gaba tsakaninku da shi, ku yi sulhu.
Na'am.
Wanda ma kuke tare kamar iyaye da iyalai da abokai, a nemi yafiyan juna saboda a shiga watan ana ainihin masu salamatu sadri.
Na'am.
Baka kullace da kowa, baka kuma gaba da kowa.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan yakan taimaka mutum ma wajen ya samu karsashi da nishaɗin yin ibada. To matuƙar an ci a yafi juna, a sasanta, a yi sulhu, a daina gaba, to kaga akwai alamun cewa ana buƙatan a cikin watan a samu rahama da jin kai tsakanin juna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Musulmi a generally addininmu ya karantar da mu ainihin rahama, jin kai da tausayi a kowane lokaci.
Na'am. Na'am.
To ina ga kuma a watan Ramadan, min babi aula kenan. Idan an ce a kowane lokaci, a kowane wata, a kowane sati, a kowace rana ka zamo mai yafiya, mai rahama, mai jin kai da tausayi, ashe a lokacin Ramadan ya fi cancantan ka zama mai wannan ɗabi'a.
Gaskiya ne.
Muna cikin wani irin yanayi wanda ya wuce duk inda ake tsammani.
Gaskiya ne.
Ana cikin mawuyacin hali, tsadar rayuwa, ƙuncin rayuwa, komai ya tashi. 'Yan kasuwanmu, kiran da za mu musu shine kafin 'yan kasuwa, kira zuwa ga gwamnatoci.
Gaskiya ne. Na'am.
Su ne awwalan.
Gaskiya ne.
Domin su ne kusan jagorancin tattalin arzikin ƙasan ke hannunsu.
Gaskiya ne.
Su suka cire subsidy mai, komai zo ya tashi.
Kuma ya tashi.
Su suka zo suka kawo waɗansu tsare-tsare waɗanda yake sun ci karo ma da hankali.
Gaskiya ne.
To kiran da za mu farko gwamnatocinmu, musamman musulmai daga cikinsu, su ji tsoron Allah, su tausaya wa talakawansu. Abinci sun taske shi a manya-manyan sto, waɗansu sun yi shekaru ma kamar yadda ake ba da labari.
Wani ma ya fara lalacewa, an ciro shi ya lalace.
Ni bara da idona a wani masallaci a nan cikin garin Gombe, an kira waɗansu ƙungiyoyi an ba su abinci. Masaran gashi ka ɗauka kai haka ta zama gari. Wanda ni na gani ne, ba an bani labari ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Mun tashi daga tafsir ake nuna min. Kuma gwamnatoci ne suke waɗannan abubuwa.
Subhanallah.
Ba wani mai kuɗi ne ya kira su ba, gwamnatoci ne suka kira su. To kaga idan har gwamnatoci ba su tausaya mana ba, to shine a shaddu. To muna kiransu da su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su tausaya wa talakawa a cikin wannan watan.
Gaskiya ne.
Duk hanyar da za su bi su rage wa talakawa raɗaɗi na halin da ake ciki, don Allah su yi.
Gaskiya ne.
Idan suka yi, to abubuwa da yawa za su yi sauƙi. Yanzu harkan subsidy nan mai sai ta da komai, harkan canjin dalar nan ya ta da komai.
Shi ta da komai.
To gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisarmu da duk waɗanda suke da hali, musamman masu mulki, don Allah su taimaka wa mutane.
A ciyar da al'umma saboda Ramadana.
A ciyar da al'umma.
Na'am.
Sannan su kuma 'yan kasuwa su ma su yi haƙuri, su danna zuciyarsu kuma su danna shaiɗan. Su nemi rahamar Allah a cikin wannan tausayawan da za su yi wa mutane.
Gaskiya ne. Na'am.
Kamar yadda ka faɗa shi ne, waɗansu ƙasashe za ka yi mamaki idan watan azumi ya zo, kaga irin shirin da ake yi na yalwata wa mutane da tallafa wa mutane da sassauta farashin kaya, sassauta abubuwa na rayuwa.
Da sassauta farashi.
Wallahi mutum zai mamaki.
Masha Allah.
Kaga a duk shaguna ana canja price, tunda su kamar store in ka shiga mannawa ake, sai ga ana canjawa ana ragewa.
Suna manna mannawa ko ne akwai farashinsa.
Saboda me? Saboda watan rahama ya zo shi. To ya ga su ma suna jinƙan mutane kuma suna tausaya musu.
Na'am.
Amma mu saɓanin nan, yanzu daga gobe insha Allahu, in ba Allah ya kiyaye ba, abin da ka siya ya gobe ya tashi.
Gaskiya ne.
Da an ce an ga watan Ramadan shi kenan, mai lemo ya ƙara, mai suga ya ƙara, mai ƙoyi, mai komai sai ya tashi. Sai ka rasa wani tashin ma me dalilin shi.
Kuma yana nan ajiye, amma saboda mene? Saboda tunanin cewa dole sai ya yi aiki amfani da shi.
Yawwa. To kiran da muke musu, dan Allah su tausaya wa mutane, su sassauta abubuwa da wannan su ma su yi tawassuli dan Allah ya sassauta musu.
Na'am.
Kuma Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam yake cewa Allah yi wa wani mutum rahama wanda yake da sauƙin kai ko kuma sauƙi a lokacin da zai siya, a lokacin da zai siyar. Annabi ta Allah mishi rahama, samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. To kaga Annabi maka wannan rahimallahu, haka fa Allah Annabi ya ce Allah mishi rahama, Allah ya ji kanshi, Allah ya tausaya mishi. Mutumin da yake da sauƙi a wajen cinikayya da kasuwancin shi, yana tausaya wa mutane.
Na'am. Na'am.
To 'yan kasuwa mu su ji tsoron Allah, su tausaya wa waɗanda suke ainihin a ciniki a tare da su.
To akramakallahu, Allah ya saka alkhairi. Kasancewar lokacin namu ya ƙare, saura ɗan kaɗan ko na gaɓa ta ƙarshe.
Na'am.
Akramakallahu, wani jan hankali zaka yi musamman wa iyaye mata, tunda kuna tara mata tafsirai da karatuka da sauransu. Musamman a wannan wata, a lokacin ake yawo da fatawoyi tsakanin a ibada kaza na yi kaza, a na tsokano jinin al'ada ta saboda kaza, saboda irin wannan abu. Ya kamata a ja hankali su kansu iyaye matan wajen barin abin da bai dace wajen samu su kyautata ibada da kuma kyautata alaƙa tsakaninsu da Ubangiji.
Na'am. To na farko shine mu sani cin ribar mutum a wannan watan shine yayi ibadan da Allah zai yarda da shi, Allah zai gafarta mishi.
Gaskiya ne.
Shi yasa hadisi ya tabbata ma Annabi ya faɗa alaihi salatu wasallam yake cewa kaman Allah ya turbuɗe hancin mutumin da Ramadan ya shiga bai yi aikin da Allah ya gafarta mishi ba.
Na'am.
Kaga wannan akwai ƙalubale.
Akwai ƙalubale.
Wata ne wanda ya kamata kai duk abin da za ka yi ka samu gafaran Allah. Ka yi duk abin da za ka yi ka nemi yardan Allah, dan baka da tabbacin za ka sake ganin wani watan Ramadan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To da mata, iyayenmu mata su ji tsoron Allah, kar ki yi wani abin da zai ɓata miki azumi, ko kuma ki yi abin da haka kawai za ki ajiye azumin, ko ki jawo abin da zai sa ki ajiye azumi wasu lokacin sanyi a rama.
Na'am.
Wannan abin da wasu suke a wasu ƙasashe kenan. Sai mata su karya azumi saboda wasu dalilai, ba za su rama ba sai lokacin hunturu.
Gaskiya ne.
Saboda lokacin wai ba zafi kuma yawwa, kuma dare ya fi tsayi, rana ba ta da tsayi sosai.
Lokacin ba zafi za a yi cikin sauƙi. Na'am.
To mun ji tsoron Allah mu guji ainihin aikata irin wannan abun.
Na'am.
Sannan kiran da zan yi wa na ƙarshe, ban san ko akwai mintuna ba, shine yana da mahimmanci a wannan watan mu yawaita karanta Alƙur'ani mai girma.
Na'am. Gaskiya ne.
A yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, a yawaita azkar, domin wata ne na Alƙur'ani mai girma. A cikin watan aka saukar da Alƙur'ani, shi yasa ake buƙatan yawaita karanta shi. Akwai hadisi ingantacce, hadisin Wasila ibn al-Asqa, Annabi ya faɗa a ƙarshen hadisi ne mai tsayi, ya ce wa unzila al-Qur'anu li 24 khalat min Ramadan.
Gaskiya ne. Na'am.
Hadisin Ibn Majah, cewa an saukar da Alƙur'ani a cikin dai watan Ramadan a taƙaice.
Na'am.
To saboda haka duk da ya faɗi kwanakin, amma saboda lokaci, an saukar da Alƙur'ani cikin wannan watan. Allah kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin.
Na'am. Na'am.
Kuma ya ce inna anzalna fi lailatul qadri.
Na'am.
To mu dage da karanta Alƙur'ani kuma mu dage da addu'a.
Na'am.
Allah na karɓan addu'a mai azumi, sannan dararen kuma gaba ɗaya na karɓan addu'a ne.
Na'am.
Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya sa mu ainihin gama lafiya.
Amin, amin. Amin, A ƴan uwa masu kallo da sauraro, kun dai ji wannan shiri da muka kawo muku mai albarka, wanda insha Allahu ta'ala in har lokaci ya bayu za mu sake kawo muku wani shiri na musamman tare da shi kansa malam, tunda ya fara magana kan abin da ya shafi Ƙur'ani. Za mu kawo muku wani hanyoyi mutum zai bi domin samun sauƙin hadda da kuma mai koyon sabon hadda ma da sauransu insha Allahu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri na Dausayin Ramadana. Akramakallahu, mun gode, Allah ya saka Madalla.
Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.